فامتحنوهن، فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم
أزواجهم مثل ما أنفقوا.
وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا، واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 18 ga watan 9 shekara ta 2021, washe gari na Asabar. A cikin wannan masallaci na Asayid Khalifa Abubakar radiyallahu Abubakar Siddiq radiyallahu an, a wannan unguwa ta Tegu a cikin wannan babban birni na Akara a wannan ƙasa ta Ghana. Muna muku fatan alheri, iyayenmu mata, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin in tabbatar muku da fatawar da Malam Abdullahi ya muku na sata a ajihun mazajenku ko ku yanki kuɗi a cikin kuɗin cefane, da kuma bayani game da babban limamin wannan masallaci da ya muku tallan turare a masallaci, da kuma mata 'yan agaji da na gani, wataƙila za su fuskanci ƙalubale, ina aka samu mace ta yi agaji. Waɗannan fatoyi guda uku zan jinkirta su sai a ƙarshe. Bayanin da zan yi gajere ne, amma zan dunkule muku abin da Dr. Abdallah ya muku bayani na harkokin da ya shafi mata. Amma don a samu balance, zan ba ku saƙonni guda 20, 10 ga maza, 10 ga mata, amma a gurguje. Kowace ta ɗauko abin ɗauka ko kuma ta ɗauko bairo da za ta rubuta. Amfanin wannan, sai ki duba kin yi wannan goman, sannan a yi miki wannan goman. In biki wannan goman ba, kaki zargin wanda bai miki wannan goman ba. Haka kai kuma in ba kai mata wannan goman ba, kakka zargi ba ta yi maka wannan goman ba. Zura ka goma goma ce guda biyu, amma a taƙaice. Goman farko zan fara da maza, don kun fi so a faɗi abin da suke ciki. An ce mijinki ya miki abu 10, ki saurara da kyau ki haddace su, kuma in ya zo ki ce malam ne ya ce kai mun abu 10n nan. Ta yi a cikin abu 10n nan da zan lissafa duk ana miki su, sai ki sujjada. Duk wacce ta sa ana mata 10n nan da na gama karanta, to ta yi sujjada ta godiya. Wacce ta samu takwas ma ta yi sujjada, wacce ta samu bakwai ma ta yi sujjada, wacce ta samu shida ma ta yi sujjada, dan ba a samun 100% a ko'ina a duniya, amma ana samun mafi rinjaye. Sannan kuma zan gaya muku ku kuma abin da za ku wa mazajen ku guda 10, su ma kuma na san za su saurara, dan na taɓa yin lacca na faɗa abin da ya kamata maza su wa mata, maza su wa mata, sai matan suka ce mu ko mai za su yi mana? Da na je kuma na yi wa abin da maza za su wa mata, sai mazan suka ce mu su matan me za su yi mana? Sai na fahimci wato kowa yana so sai an yi balance. In ka ce mata su wa mazan su kaza, sai su ce ina namu. In ka ce maza su wa matan su kaza, sai su ce ina namu. Shi yasa na zaɓi in haɗa guda biyu domin ka san naka da ke kanka, kuma ka san wanda kai kuma za a yi ma da wanda za ka yi. Kaga an samu balance kenan. To na ɗaya, mijinki wajibi ne ya ciyar da ke, ya shayar da ke. Da ci da sha abu ɗaya ne, kulu wa sharabu. So da haka ki ci ki sha gwargwadon ikonsa da ƙarfinsa. Ana ji ko? Yawwa, yaya ake abinci a garinku? So nawa ake ci? Malmala nawa ake amfani da ita? Wane kala abinci ake ci? Ana ci da nama ko ba nama? Mai matsakaicin mai arziki da ma na ƙasan mai arziki da na sama, kowa gwargwadon samunsa da ikonsa da damarsa, a dinga baku abinci sau uku, ana baku ruwan da za ku sha. Wadata mace da abinci da wadata ta da ruwa gwargwadon hali da samu da ƙarfi da iko na miji. Wannan abu Allah ta'ala ya tanana ta shi Alƙur'ani saboda muhimmancinsa. Bayan da za ka yi ka rabo mace da gidansu, ka raba ta da iyayenta da danginta, kuma ka zo ka bata da yunwa ko ka bata da kishirwa. Ka bari tana ramewa, tana ma hidima, tana wa 'ya'yanka hidima, tana wa baƙinka hidima, tana taron baƙinka, wataƙila ma har da iyayenka. Wani ma har uwarsa yake ɗaukowa ya aje a gidan, ta kula da shi, ta kula da uwarsa, ta kula da 'ya'yansa. Wani ma ya saki wata mata ya haɗa da 'ya'yan wancan matar ya haɗa mata. To kaga in ba ta ci tana ƙoshi, in ba ta shan ruwa mai kyau, ba ta shan ruwa mai tsafta, ba ta cin abinci mai daɗi, wannan zai iya barazana ga lafiyarta, za ta rame, ta bushe, wataƙila ma ta kamu da ciwo. Da haka wadata mace da ci da sha shine wato matakin farko. Na biyu, ka wadata ta da tufafi. Abin da ake kira tufafi, tufafi iri uku ne. Akwai na kwalliya, rish, shi Allah ya kira shi rishan.
يا بني خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Wato mace tana buƙatar tufafi kala uku. Akwai tufafi normal na yau da gobe wanda za a sa kamar yadda ragowar mata suke sawa. Akwai tufafi da ake sa don aikin gida, ko na sanyi ko na zafi, masu shara-shara ko masu kauri ko masu auduga ko masu roba, gwargwadon halin mutum. Akwai kuma tufafi da ake sawa na bacci wanda a rage nauyi don a bacci ko ana tsakar gida ko ana gida. Akwai kuma tufafi na fita. Tufafin fita shine hijabi. Duk matar da za ta fita to sai ta cika sharaɗi bakwai. Kar ki bayyana turare. Manzo Allah ya ce mafi tsaftace, mafi alherin turaren mata wanda launinsa ya ɓuya, ƙanshinsa ya ɓuya, launinsa ya bayyana. Mafi alherin turaren maza wanda ƙamshinsa ya bayyana, launinsa ya ɓuya. Kin ji ɗaya? Na biyu, kar ki bayyana kwalliya. Na uku, kar ki bayyana tsiraici. Na huɗu, kar ki rangwaɗa muryarki a waje. Na biyar, kar ki keɓanta da maza. Na shida, kar ki cuɗanya da maza. Na bakwai, kar ki gaisa da maza. Waɗannan bakwai su ne ƙa'idodin fita. In mace bata cika su ba ta yi zamanta a gida. So da haka kin ga an ce a baki tufafi ko na kwalliya da na zafi da na sanyi da na aiki da na bacci da na fita. Sannan abu na uku, miji shi zai samar da muhallin da zaki zauna, maskan kenan, gidan da zaki zauna, ko ya kama haya ko ya siya ko ya ara, idan sa ki a gidan da zaki zauna, kuma gidan ya zama akwai ventilation, sannan kuma akwai security, akwai iska, saboda zaman gida in ba iska takura ake, sannan ba security a tsorace ake. To da haka ya amintar da ke daga tsoro cewa inda ya ajiye ki ba barazana, sannan kuma kina samun iska, saboda dadewa da mata suke a gida, idan iska ba ta circulating a gidan sai ya shafi lafiyar ki. To da haka wannan shine na nawa? Shine na uku. Na huɗu, ya kawo miki kayan tsafta da kwalliya, wanda ba da ya gaya muku kayan tsafta da kwalliya. Me kayan tsafta? Sabulun wanka, oman wanki, makilin na goge baki, na dutsen goge kaushi, na kayan sharan gida da sharan banɗaki. Don guri uku mace take mu'amala da shi: tsakar gida da ɗaki da banɗaki. In kana son ka gane tsaftar mace, leƙa banɗakin da kicin da banɗaki. In ba haka ba, wasu halittu guda 12 za su zo su tare a gidanki. Eh, su jaba, su ɓera, su tsaka, su kulɓa, su kadangare, su gizo-gizo, su tsutsa, su kwarkwata, su ƙuda, su kyankyaso, su cinnaka, su kuɗin cizo, na su ɓera, su gafiya, su tautau, duk a nan za su dinga haihuwa saboda kin tara zuriya. Duk zuriyar ki ne da mabiyan ki wani da a cikin gidanki za su tare, saboda duk waɗannan da zan saba muku ƙazanta ce take kasu. Saboda haka tsaftar gida, tsaftar jiki, tsaftar nan malamai suka ce biyar ce. Akwai tsaftar zuciya, ka tsaftace daga shirka, tsaftace ta daga munafunci da shirka, ka tsarkake gabanka daga aikata laifi, ka tsarkake jikinka kada ka samu ƙazanta a jiki, ka tsarkake tufanka, ka tsarkake gida. Wannan tsaftar miji zai kawo duk abin da za a yi waɗannan tsaftar. A nan za ku gane fatawar da ta Abdallah, ko za mu karɓe ta a ƙarshen muhadarar mu ko za mu yi watsi da ita. Yawwa, a samar da tsafta a jiki, tsafta a gida, tsafta a tufafi, tsaftar zuciya, tsaftar gabbai. Miji shi zai tanadi abin da za a yi waɗannan tsafta ɗin gaba ɗaya. Sannan kwalliya. Kwalliya iri uku ce. Akwai kwalliyar da Qur'ani ya karɓa ko wacce ya rushe. Akwai kuma mutum 12 da ya ce a bayyana musu kwalliya. In baka ciki ka ga wuta balbal. Ke ma kika nuna wa ba ɗaya daga 12 nan ba, kin nuna wuta balbal. Mutum 12 Allah ya su ga kwalliyarki. Wala yubdina zinatahunna.
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني بني إخوانهن أو نسائهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
Kun ji uku ko? Yana haram. Waɗannan su ne 12. Saboda a gurguje muke tafiya, in kun duba tafsirin wannan aya za ku samu bayanin waɗannan mutane 12 da Allah ya yarda a bayyana wa kwalliya. Da haka in za a fita waje, me za a yi? Sai a rufe kwalliya. Mun yi nawa kenan? Na farko, abinci da abin sha a matsayin ɗaya. Na biyu, mahalli. Na uku, kayan tsafta da kayan kwalliya. Na huɗu.
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Barakallahu fika, la khudda fuk. Na'am, kuna biye da ni ko? Na farko menene? Ciyarwa da shayarwa. Haƙƙi ne akan miji ya ciyar da matarsa, ya shayar da matarsa. Nawa kenan? Ɗaya. Na biyu, ya yi mata tufafi gwargwadon samunsa da kuma kalolin tufafin. Na uku, kayan tsafta da kayan kwalliya. Na huɗu, ba ta muhalli wanda ya dace da samunsa da darajarta. Na biyar, ilimi. Ilimi ne guda biyu: ilimin addini, miji ko ya koya miki, ko kuma ya sa ki a makarantar da zaki koya, ko ki koya masa, ko ya koya miki, ko ya ɗauko mai koya miki, ko ya sa ki a makarantar da zaki koya. Domin wajibi ne ki san Allah, ki san tauhidi, ki san sunna, ki san ibada, ki san yadda zaki bauta wa Allah, da wasu ilmummuka da za su taimaka miki ƙara inganta kanki da gidanki da tarbiyyar 'ya'yanki. Wannan wajibi ne miji ya ba mace wannan ilimi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe wa mata makarantar farko, malamin farko, ajin farko, ɗaliban farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara assasa makarantar matan aure. Yana da cin Sahihul Bukhari. Mata suka yi dandazo, suka yi ƙungiya, suka ce, "Ya Rasulallah, maza sun kwashe ilimi, mu ba mu da rana, ba mu da lokacin da zaka ba mu karatu, ka ware mana rana." Yace, "Ku haɗu a unguwa kaza, a gida kaza." Ya faɗi sunan wata mata, ya ce a dinga haɗuwa a gidanta. Aka haɗu a nan, ya je yake amsa musu fatawa, yake karantar da su. Wannan hadisi da Imam Bukhari ya masa babi, ya kawo kuma na magana ya sace, "Ni'mat nisa'u nisa'ul ansar, lam yana'ahunna al-haya'u min an yatafaqahna fi din." Da haka kenan asasin buɗe makaranta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya fara buɗe wa mata makarantar aure, kafa ajin, kuma ya zama malamin farko sallallahu alaihi wasallama. Kuji na biyar kenan. Na shida, kula da lafiya. Wajibi ne namiji ya kula da lafiyar matarsa. Na farko dai, kai ya bari ta ɗau ciwo. Na biyu kuma, idan tana da ciwon, ya nema mata magani, kuma shi zai biya kuɗin gado, kuɗin asibiti, kuɗin kati, kuɗin magani, duka yana kan miji. Dan akwai wasu da suke cewa wai in mace ka ba ta da lafiya ka kai ta gida, in ta warke ka je ka ɗauko ta. Wannan ba gaskiya ba ne, ba ma wanda ya faɗi wannan sai wasu fuqaha da suka yi kuskuren fatawa. Allah ya gafarta musu, amma ba aiki da wannan fatawar. Don haka kenan kula da lafiya haƙƙi ne namiji ya kula da lafiyar matarsa, ya sama mata lafiya, ba ya guje ta ko ta guje shi a lokacin ciwo ba. Na bakwai, buƙatar aure. A wannan ɓangaren maza da yawa suna kawo ƙara cewa matansu suna ƙaurace musu. Mata da yawa suna kawo ƙara mazan suna ƙaurace musu. Wani ma ba ƙaurace ba, ba ma ya garin, wani ma baya ƙasar.
Wani sai wata 6, wani shekara, wani fiye da shekara ma bai zo inda matarsa take ba. Wannan ƙauracewar shari'a ba ta yarda da ita ba. Kamar yadda muka ji a ila'i ma an mata haddi da wata 4. In ko ba ila'i ba ne, to ya dangana ala hasbil buƙata, gwargwadon buƙata. Akwai kissoshi guda uku a nan, amma zan takaita su. Akwai kissar wato wani sahabi da ake kiransa Salman da Abu Darda. Kai Abu Darda, sai ka daina kula matarka. Da ya daina kula ta kuma sai ta daina kwalliya. To wa za wa kwalliyar? Miji ne kuma ya daina kula ta, sai ta daina kwalliya. Abokinsa Salman ya zo gida, ke ina Abu Darda? Ya na ganki haka buzu buzu? Ta ce ai mutumin naka ne sallah yake yi da daddare, azumi da rana, baya kula ni, yasa na daina kwalliya. Sai ce to bari in zauna. Yana zama sai ga Abu Darda, a gafarta malam, barka da zuwa. Yace sannu, zauna. Zauna. Ce me kake? Ce azumi. Ce wallahi sai ka karya shi. In sai na karya? Ce wallahi sai ka karya, ai ba na farilla ba ne. Ya karya masa azumi. Dare zai kwanta ya riƙe shi zai sallah, ya riƙe shi, ce wallahi ba kai sallah ba. Ba zan sallah ba. Yace ba za ka yi ba. Yi bacci tukunna ka huta. Yi bacci ya huta, sannan a ƙarshen dare suka yi sallah. Da safe sai ce kai bawan Allah, ba haka ake wa mace ba. Sai kai ta sallah, kai ta azumi, ina haƙƙin ta to? Wa inna li zawjika alayka haqqan wa inna li rabbika alayka haqqan fa a'ti kulli zi haqqin haqqahu. Sai je ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa abokinsa ya hana shi sallah, ya hana shi azumi, wajen ya ba matarsa haƙƙinsa. Annabi ya ce sadaka Salmanu. Da kake so Salman ya maka fiye da haka? Ya kyauta. Haka ya faru ga Abdullahi bin Amr bin al-As. Babansa Amr bin al-As ya masa amarya. Tun da aka kawo amaryar nan bai je kusa da ita ba, sai sallah sai azumi. Ita ko amarya ta ja bakin da ta zura masa ido. Sai babansa ya ce kai, bari in zagaya in ga wani ake ciki ne da ɗana da matarsa. Ya zo ya tarar da amarya ta yi zugo. Hajiya amarya, me yake faruwa? Ta ce wannan ɗan naka akwai ibada. To ke ba? Ta ce ni ba ruwansa da ni. Sai ce sai na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya wuce ya gaya wa Annabi, kaji ɗana na masa aure baya kula matar, karatun Qur'ani, sallah, azumi. Annabi ya ce kira mun shi. Kira ce kai, an ce karatun Qur'ani kake kulle? Ce to bai da shi wata wata. Yace yayi mun kaɗan. Sati 2 ya mun kaɗan, sati 1 ya mun kaɗan, aka kare a kwana 3. So sallah fa ya ce duka daren, ya ce a irin ta Annabi Dauda, kai ka huta, kai ka huta. Azumi ba ya ce shi ma kullun nake. Yace a koma ka dinga yin uku a wata. A'a, yi to kaza. A'a, ƙarshe aka kare a azumin Annabi Dawud, kai yau ka sha gobe. Aka rage makaratun Qur'ani, aka rage masa sallah, aka rage ma azumi dan ya ba matarsa haƙƙinsa. Na kawo wannan ne don ku gane mafi yawa masu ƙauracewa matansu ba wai suna ƙaurace musu dan su je su yi sallah ba ne, ko dan su yi azumi, ko dan su yi karatun Qur'ani, dan su tafi iskanci ne, wasu su tafi hira. Wasu kuma su zauna a waje, wani kuma ita ta jawo aka ƙaurace. Saboda haka kun ga ashe kenan baya halatta mutum ya ƙaurace matarsa. Kissa ta uku, wani mutum ne matarsa ta zo ta ce Sayyidina Umar, ya amiran muminin, mijina sallar dare azumin rana. Ce masha Allah, an yi sa'an miji. Ta kuma faɗa ya ce an yi sa'an miji. To ne ce kai ya amin baka fa gane ba, ƙara ba ta kawo. To me ƙara a wajen mai sallah? Yace to in yayi sallah da daddare yayi azumi da rana, ina lokacinta? Yace gaskiya ne kuma fa, a kira shi ko ka je kai musu hukunci. Ya je kira mijin, kai miji ya kai da matarka ka daina kula ta? Wallahi wasu surori Alqur'ani suka firgita ni, suka razana, suka tsorata ni, kamar alƙiyama za ta tashi, bisa na daina kula kowa. Har matarka ma ya ce eh. Wanzu ya za a ce to sai abin da aka gani. Aka ce to ɗauki yanzu matanka huɗu, shin kaso nawa take da shi na rabu? Ya ce 1 bisa 4. Aka ce to 3 bisa 4 kai ibada, 1 bisa 4 ka bata haƙƙi. Duk kwana 3 kai sallah, kwana 1 ba sallah ba azumi a ranar na matarka ne. Kin yadda? Ta ce wallahi duk kwana 4 na samu ɗaya na yadda. Kai fa? Yace shi ma ya yadda. Sai zo ya ce amirin wani na warware matsala. Yace ya ka iya warware matsalar mai ibada da kuma haƙƙin matarsa? Yace kaddarawa na yana da mata huɗu, sai na bashi kwana 3 ya ibada, sai na bashi kwana 1 ya ba matarsa, kuma ta ce ta yadda. Ce kai amma Allah ya maka hikima, na naɗa ka alƙali, duk matsalar mata an ta zo a kai gurinka. Kun ga ƙaurace wannan yana cikin babban musifa da mata suke yawan kuka da shi, mazan su sun ƙaurace musu. Saboda haka wannan haƙƙi ne naki, kada mijinki ya ƙaurace miki. Shine na nawa? Shine muka ce na bakwai. Ta gurguje nake zuwa saboda lokaci nake duba. Haƙƙinki na bakwai, kada mijinki ya ƙaurace miki, kina da wannan haƙƙin a kansa.
Sannan akwai haƙƙin mutuntawa da darajtawa. Idan mutum ya aure ki, wajibi ya mutunta ki, ya darajta ki. Ba mutunci, ba cin mutunci, ba zagi, ba wulaƙanci, ba tozartawa, ba wulaƙantarwa. Wannan haƙƙi ne na mace, ka ganta da daraja, ka ganta da ƙima, ka ganta da mutunci. Yanzu Alarama Ahmad Suleiman ya kirawo uwar gidansa ya rera mata wata baituka. Na ce Allahu akbar, har kuma malamai kuna ya ce abu muka fiye ba. Ita ma na ci ta rero wasu baituka. Wannan alaramman ko da kuka gani, wannan babban limamu na ku, shi riƙe matarsa jaka tun daga Kano. Allahu akbar. Kuma yanzu ya mata tallan turare. Allahu akbar. Allahu akbar. Malamai suna kwatantawa. Na ce ina Malama Hassana, riƙe mata jaka malam. Ya ɗauki jaka ya rataye ga ta da murguza murguza kukuna. Yasa tun da muka zo Malam Hassan nake ce masa, saboda ya ci albarkacin Hassan. Na cire sunan limamin ku na mai da shi Malam Hassan na Malama Hassana. Haka muka hawo jirgi da shi malam. Ya riƙe wannan jaka a nan, sai mu neme shi marasa, yana kusa da Hassana. Ya ce Allahu akbar. Ai malam Allah saka ba da alheri. Kuma yanzu da ya zo ya ce akwai malama kaza, sai ya ce akwai Malama Hassana ma tana da turare. Idan ya koma gida akalla a bashi da ya shafa. Da wannan hikima ce babba fa. Allah, wannan turaren na Malam Hassana da aka yi talla ya kamata a siye shi bayan Allah. Akwai wani malamin mu da muke ɗaukar karatu a gurinsa, da matarsa tana sai da fura. Da mun zo an sa littafi za a fara karatu, sai ce akwai fura fa. To in ka sai furan nan, ranar za a yi maka karatu da yawa. A ina. Sai mun fara siyan furan nan tukuna an dawo mana, ya ce to ku sha sai a yi karatu. To kun ga alhamdulillah, wannan alama ce ta cewa ana kwatantawa. Wasu matan suna kwatantawa, wasu mazan suna kwatantawa. Allah ya ba mu da zaman lafiya da su. Sannan ba ta lokaci shine na tara ko? Mutum ya ba matarsa lokaci. Ka dinga zama da ita. Ita mace auren ma ai lokaci ne. In ba lokaci ai ba aure. Da safe baya nan, da rana baya nan, da daddare baya nan, to yaushe yake nan? Kuma ka aje ta a gida ka fita. Dole ka san tana da lokaci a cikin awanka 24, nawa ne nata? A wannan lokacin ne za ku zauna ku yi abubuwa guda biyar da ita. Taimaka girki ka ce ya yi daɗi. Wallahi da na ga irin abincin da ake ta kawo mana yau da safen nan da jiya da daddare, na ce matan nan na Tetegu Allah ya musu albarka masu girkin nan. Kai ka san an wahala. An dafa wancan, an soya wancan, an dumama wancan, an yanka wancan, an fere wancan, an yi waye wancan. Na ce kai mata kuna aiki. Allah ya muku albarka. Shiga kicin wani sai awa 3 ana son a sarrafa abinci, ko mutum ya ci bai ce ya yi daɗi ba. Mace za ta yi awa 1 tana wanka da kuma zama a gindin madubi. Dan me? Dan ta wa mijinta kwalliya. Idan baka ce yayi kyau ba, ba za ta ji daɗi ba. Idan abincin baka ce yayi daɗi ba, ba za ta ji daɗi ba. In ka ga tsaftar gida baka yaba ba, ba za ta ji daɗi ba. Yaba wannan Allah da ya halicce ma yana yaba mana. Saboda haka mu dinga yaba wa matanmu a wannan ɓangare, haƙƙi ne nata a yaba mata. Sannan ka ɓata mata rai, ba laifi ka bata haƙuri. Maza da yawa ba sa ba mata haƙuri. Shi zai cuce ki kuma shi ne zai kafe sai kin zo kin ba da haƙuri. Ina ga ba wani nauyi. Isa wani malami ya ce in kuna abu biyu da matarka rigima za ta ragu. Na ɗaya, ku dinga sallar dare. Na biyu, in ka mata laifi ka ce Allah ya bata haƙuri, to za ku daɗe. Ka ƙyale ta sai ta gama zuba. Ka ci mutunci na, ka wulaƙanta ni, ba ka da kirki, ba ka da mutunci, auren nan ma wallahi ne bisa kaddara ne, bisa larura ne, bisa ba ma na son ka kawai ni aka kai ka ci ka dan halama ni ka sake ni, ni na gaji da auren nan. Ka gawai sai ta gama kaf ka ce to Allah ya ci zuciyarki, Allah ya baki haƙuri. Sai ta sace, sai ajiyar zuciya. Shikenan ka gama ne, magana ta wuce. In ke gane mace ba sai an yi wani damba da ita ba. Sauƙin hali gare tana da musifa, amma sai ta sauka shikenan. Akwai saurin hawa, akwai saurin sauka. Bisa kakkatare ta in ta hau. Komai faɗa ma za ta yi, amma duk ba na gaskiya ba ne, ɓacin rai. Tana son ka, ita gaya maka maganganu masu ciwo, amma ka daure sai abin ya wuce. To wannan yana cikin abin da mutum zai wuce. Dan yawo da ita da tafiya da ita, ko da ka raka ta sau ɗaya ku tafiya. Ina yaba wa mutumin da na ga suna tafiya da matarsa. Saboda ba ka gane haƙurin namiji sai tafiya ta haɗa su da matarsa. Musamman zuwa umara ko zuwa haji ko zuwa wani guri da za a hau jirgi ko a shiga mota. Ita ba ta da sauri. Ga ta da kaya. Amma kan za ku tafi harami, tana ganin mai kaya sai ta tsaye da shi. Tsaya kai, kam.
Kana ce yi sauri, ta tana tsaya mana, kun ba ta taya abu ta siya. Nawa? An ce riyal 10, ta ce riyal 2. A ba ja ƙara to 3. An yi ta tafiya, kai kuma ka gaji kana ta sauri a gama. Duk mutane za ku ga suna tafiya da matansu, matan ne a gaba ko sun jera, mu kaɗai ne matan mu suke bin mu a baya. Wani ya ce ai jarumtar kenan, ka shige gaba ka tare mata baya. Wani ya ce ko kuma ka sata a gaba ka tare mata baya ba. Wanne ne ya fi ne? Malam Abdullah, da ka sa ta a gaba kana binta a baya, da ka sa ta a baya kana take mata gaba, da kujera, wanne ya fi a cikin tafiya? Ku wanne ya fi burge ku? Jerawa? Jerawa daidaitawa kenan. To jerawan nan tana da muhimmanci, amma da wuya ku ga 'yan Afirka suna jerawa da matansu. Shi yasa hukuma alhazai ma na gaya musu na ce in kuna son ku gyara aikin haji, duk mai mata a bashi special package, da shi da matarsa a basu ɗaki. Amma ba za a zo da matan mu a kai su wata unguwa, mu da matan mu a kai mu wata unguwa, a ce wai sai ranar da za a tafi gida za mu haɗu. Kaga mutum malam yana ta ɓoye ɓoye yana kiran mama, kina ina? Ce na fito daga harami. Ina harami. Kin gama ɗawafi? Na gama. Ina za mu haɗu? Ya sha lamar malam da mara'i. Ya rasa inda zai sa kansa. To ba ba su ɗaki ba, ba su guri ba. To kaga wannan abun yana da kyau ku kula da wannan. Abu na 10 na ƙarshe ta ɓangaren ku na mata shine dan Allah maza, kan mu dinga wulaƙanta mace a ƙarshen rayuwa. Wallahi ina jin tausayin mutumin da zai shekara 30 da mace ya bata takarda ya ce ya sake ta. Ni dai ba zan iya ba. Kuma na tausaya wa matar da aka wa haka, kuma na tausaya mijin da ya haka. Ka cinye mata ƙuruciya malam. Ta zazzage maka 'ya'yan cikinka. Ba mai santa yanzu, ba mai ganin kyanta, ka cinye kyan, ka cinye ƙuruciyar, ta gama hidima, ta zube maka 'ya'yan ciki. Kun san akan wannan Allah ya saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Tace ya Rasulullah, akala shababi, akala shababi wa nasartu lahu ma fi batni thumma zahara minni. Ce ya Rasulullah, ya cinye mun ƙuruciya, na zazzage masa 'ya'yan ciki na. Falamma ra'ani taqaddama sinni tallaqani aw zahara minni. Sai Allah ya saukar da ya ce na ji kukanki kuma zan gyara matsalar. Ina za ta? Babanta ya mutu, babanta ya mutu, ta haifi 'ya'ya manya, ka kore su. Inda Hisba aka kawo ƙarar wani bayan sun shekara 30 da 'yan kai da matarsa, ya ce wai ya sake ta ta fita. Ta ce je ina? Babana ya mutu, babata ta mutu, ba inda na shine a duniya sai gidan nan, sai kai da 'ya'yana. 'Ya'yan suka ce baba sai dai fa kai ka fita. Yace kamar yaya? Ka ce wallahi ba inda baba za ta, in ma ka sake ta haƙƙinka ne, amma ba za ta fita ba. Sai aka tsaya ana shi zai fita ko ita za ta fita. Kafin ka ce me malam, 'ya'yan nan sun yi sama da uban, sun fito da shi waje. Suka ce tun muna yara kake wulaƙanta, tun muna yara kake cin mutuncinta, wallahi ƙarfinmu ya kawo, ba za ka ƙara dukan mana uwa a gabanmu ba. Aka zo suna zagin 'ya'yan, suna cewa su ne ba su da kirki, wasu suna zagin uban suna shi ne bai da kirki. Shi ne aka zo na hukunci waye mai kirki a ciki, da uban da yake dukan uwar yara a gabansu, da kuma 'ya'yan da suka tare uwarsu duka, waye mai gaskiya? Wanda ya daki babarka a gabanka ka tare mata, waye mai gaskiya? Wanda ya daki babarka, amma shi ba babarka ya daka ba, shi a gurinsa ya daki matarsa ne. Kai ne kake ganin an daki babarka, kuma shi ya manta cewa akwai baba wani ce ya daka. Shi kuma yanzu yana gafa ba mata aka daka ba, uwarsa aka daka. Kun ga gatan da musulunci yau mace ya ce in za ta yi aure tana da babban ɗa da ya balaga, shine waliyinta, ya fi babanta muhimmanci a wurin walici. In kina da ɗa babba za ki aure, ɗanki ne zai ɗaura miki aure, ya fi babanki muhimmanci, saboda ya fi tausayin ki, ko ba zai daki aure wanda bai dace ba, kuma zai tausaya miki. Waɗannan su ne haƙoƙi 10 a gurguje. Ragowar 10 zan bi su a gurguje, su ma kun ji naku da za a yi muku, Allah ba mu ikon yi muku. Wanda suke yi Allah sa su ƙara, wanda ba sa yi Allah sa su gyara.
Wanda suke samun wani kaso mai yawa, Allah ya sa a cika musu ragowar. Allah ya kyautata zaman aure, ya kyautata iyali, ya kawo zaman lafiya, ya kawo albarka, ya kawo ƴaƴa, ya kawo soyayya, ya kawo tausayi, ya kawo fahimtar juna a cikin gidajen aure. To ke kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniyar nan duka jin daɗi ne. Mafi alherin jin daɗin duniya Allah ya baka mace ta ƙwarai. To wace ce mace ta ƙwarai? Sai ce man iza nazarta ilaiha sarratka, wa iza amartaha ata'atka, wa iza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika, wa iza aqsamta alaiha abarratka. Kun ji biyar. Mata ƙwarai wacce take da ladabi da biyayya. In an ce yi, za ki tashi ki yi. In an ce bari, za ki bari. Wannan haƙƙin mijinki ne ya sa ki ki yi, ki yi, ya hana ki ki hannu. Musamman abin da ya ce ki yin ba saɓan Allah ba ne, kuma abin da ɗan adam zai iya ko bai saɓa shari'a ba. Abin da ya hana kin ma haka. Wannan duk matar da ba ta ji, yi ta ƙi, bari ta ƙi bari, to ta rushe gidanta. Sannan na biyu, yana da haƙƙi a kanki ki tsare masa mutuncinki. Kada ki fita ki lalata, kuma kar ki jawo wani gidansa ya lalata da ki. Tsare mutuncin nan naki da darajar nan taki haƙƙi ne. Mai tsare kanta da miji, haƙƙin mijinta. Sannan na uku, ki tsare masa dukiyarsa. Kada ki lalata masa dukiya, kada ki tozarta masa dukiya, kada ki bari a lalata duk abu mai kuɗi a gida, su fitila ne, su fanka, su lemo, su mai, su gishiri, duk wani abu da miji ya kawo, ki zama kin iya home economy. Kina da tsarin gida, ba ki da albazaranci, ba ki da ƙwauro, ba ki da lalata kaya da ɓata su da zubar da su da kyautar da su da ɗebe su da fita da su waje. Duka wannan mace ta zamo tana kula da kanta da dukiyar mai gida. Kun ji guda huɗu kenan. Na biyar, ki zama kin riƙe tauhidi da sunna. Kar ki shigo masa da shirka. Allah ya hana mata shirka. Mun kama wani boka, sai na tambaye shi, me su waye kwastomominka na farko? Ta yi zai tuba bayan mun kamo shi, nace su waye kwastoman kai? Ce wallahi mata ne malam. Kaso 95 a nan muke cin abinci. Amma 'yan izala yanzu sun mana barna, sun wawa da mata kai, yanzu ba a samun kwastoma mata sosai. Ce amma yanzu da ragowar kwastoma mata ne. Nace to matan me ya fi kawo su gurinka? Yace abu huɗu ne. Abin da ke kawo mace wajen boka, ya ce huɗu ne, in ji bokan. Bari in ji bokan yake cewa mata abu huɗu ya fi kawo su wajen boka. Gaya muku su? Na farko ya ce don ta mallake miji. Saboda namiji yana da wahalar sha'ani, ba shi da daɗin mallaka. Ita ko mace a duniya so take kawai ta sarrafa, iza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Ta fi son ta ce kayi kayi, ta ce ka bari ka bari. Shi kuma namiji girman kai, baya son a sa shi ko a hana shi. Ita ko mace so take ta sa shi ta hana shi. To wannan yana sa in mijinki ya ƙi sawuwa, ya ƙi hannuwa, sai a tafi gidan boka. Kun ji abin da ke kai mata gidan boka? Na farko, mallakan miji. Na biyu, ka a yi mata kishiya, ko a kori kishiyar, ko a haukata kishiyar, ko kuma an fi ƙarfinta an yi ta mallaki kishiyar, sai ranar ta ce a tafi ɗakinta. Ko ta ce wai kwana nawa za ka dinga min da ya ce sai abin da kika ce hajiya. Ta ce ni bakwai ita ɗaya, ya ce an gama. Kaga ta da an yi auren amma ta ɗau kwana 7 ta ba wancan ɗaya. To wannan yana cikin abin da mace take so, kori ka a kishiya, in an yi a kore ta ko a haukata ta ko a wulaƙanta ta ko kuma ya zama tana ƙarƙashin ta. Yace abu biyu. Yace na uku kuma abin da yake kawo mata gurinmu shine neman kasuwa. Tana waina ko tana kosai, so take duk unguwa a dinga cin kosan hajiya da wainarta. In tana sai da kaya, so take kowa ya zama shi yake siya, maganin farin jinin kasuwa. Yace sannan na huɗu da ke kawo mata shine nemawa ƴaƴansu miji. Sai mace ta ce ‘yata ta gansa ne ba a zuwa zance, ko ka taimaka min da wani abu. Yanzu wani ya je zance, yana tafiya sai ga yarinyar ta biyo tana ɗiban inda ya taka da takalmi, sai rugo da gudu ya karɓa ƙasarsa. Ya zo zance yana fita ya taka ɗaya biyu uku haka, sai ga yarinyar ta zo tana ɗiban ƙasa tana sa a leda, sai rugo da gudu ya karɓe ƙasarsa. Wani abin za a yi da ƙasar. To kaga wannan wataƙila so take yi ta ɗebi ƙasarsa da ya taka a je a ba boka ya haɗa ya dawo, ya auri ‘yarta ta juya shi ta juya ‘yar. Wannan ya ce su ya fi kawo mata.
Bisa wani mai hikima da wata mace ta ce masa, "Boka ko malam, so nake dan Allah ka bani wani asiri ko wata addu'a da zan mallaki mijina in juya shi." Yace akwai, akwai, ce akwai, mahaɗin ne kawai ke da wahala. Ta ce akwai kuwa? Yace akwai mana, ki juya shi da ke so, amma mahaɗin ne mai wahala. Ta ce, "Malam, gaya mun mahaɗin komai wahalarsa." Ya ce baƙin maciji kumurci ake so da ransa. Ta ce shi kenan? Ta ce za a kawo. Ta je wajen masu wasa da maciji. Dan Allah, wa yake da baƙin maciji kumurci? Suka ce ka ai wannan ba a wasa da shi. Mu da kasa muke wasa da makamantansu, amma baƙin maciji kumurci ba ma wasa da shi. To ina ke samun sa? Wani ya ce akwai wata kuka tsohuwa, cikin raminta akwai maciji kumurci. Me ya fi so? Ya ce yana son kwai, yana son kaza. Ta ce an gama da shi. Sai ta je bakin ramin ta aje kwai. Ta koma nesa tana kallo, sai ga macijin nan ya fito ya lunkume kwan nan ya koma. Da ta zo gobe sai ta sa kwan a nesa, sai ya jawo jiki ya zo wajen kwan. Ta dawo gata ta sa kwai, ya sake zuwa wajen kwan. Sai ta zo ta yi rami a gurin ƙato mai zurfi, da kanta ta yi ramin. Sai ta saka buhu a cikin ramin, sai ta daddanne da dutse bakin, sai ta jefa kwai a ciki. Da ya fito yana neman kwan, tunda an saba masa da kwai. Yana zuwa sai dai kayan goshi a rami, sai zira ciki zai ci kwan nan, sai ta biyo ta bayansa. Yana zirawa tana biyowa, yana zirawa tana sanda. Yana gama shiga sai ta kama bakin buhun nan sai ta ɗaure. Mace ta ɗaure, sai ga ta da buhu, wani abu yana mutsu-mutsu a ciki. Ta ce, "Malam, gashi." Ta ce, "Me?" Ta ce, "Baƙin maciji kumurci kika kamo?" Ta ce, "Ka ce shi ne mahaɗin. To aka kika kama shi? Ko siyowa kika?" Ta ce, "Na je duk masu wasa da maciji in ba su kuɗi su bani maciji, suka ce su ba su wasa da shi. To sai na ce a gaya mun me yake so, a ina ake samun sa. Aka gaya mun inda ake samun sa da irin abin da yake so. Shine na masa dabara da makirci irin namu na mata da kaidi na kama shi." Ya ce ai an gama. Mahaɗi ya haɗu. Ta ce ina yake? Wacce ta kama kumurci da ransa a raminsa, wai ba ta iya kamawa a duniya? Ai wannan shine asirin. Yadda kika kama kumurci da kika karanta mijinki me yake so, daddage yake so ko jajjage yake so, ko tuwon ma laushi yake so, ko wake da shinkafa yake so, ko tsafta yake so, ko kwalliya yake so, ko magana yake so, ko sauti yake so, ko murya yake so, ko waye yake so, yake kama shi da wannan. Akwai wanda ya ce wa matarsa, "Maryam, fita!" "Me ya faru?" "Na sake ki." "Ka sake ni mai gida?" Ita na sake ki, haɗa kayan ki. Ita to Allah ya sauke, ce amin. Ita shiga ɗaki, ashe tana shiga sai ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta shashafa turare, ta faffesa turare, ta sa jambaki, ta sa jagira. "Ina kike har yanzu baki fito ba?" Ta ce ina zuwa. Yana leƙawa sai ga tana wani yanga, tana wani kashe mutane, ta ce, "Maryam!" Ce na huce. Ta ce tarkon Maryam ya kama ka. Da ba tarko na ɗana ma. Wanda na gani a wani littafi shi ma, matarsa suka yi rigima, fita, ta ce to ai ka san in ma ka sake ni ai a gida zan yi idda, ko a gidanka zan yi idda? Ce eh. Malam, sai ta caɓa kwalliya, yana dawowa sai ya ganta, sai ta samu wata kwana ta tsaya tana murmushi. Da ya koma ɗakinsa daban sai ya ce, "Zan zo ɗakinki." Ta ce to. Ya zo sai kwanta a ƙasa, ita tana kan gado. Can dare kawai sai ta ji motsi a bayanta, ta banansa sun shi ne. Ta ce yaya? Ta ce murginowa ne. Ban taɓa ganin da aka murgino daga ƙasa aka koma sama ba.
Ƙara lafiya.
Murginowa ke ce yau, ta ce to shi kenan. An shirya. To kun ga wannan shine abin da ake so mace ta zama tana da shi. Man iza nazarta ilaiha sarratka wa iza amarta ata'atka wa iza, sannan ki iya kimiyya huɗu, su ne ragowan: kimiyyar kwalliya, kimiyyar tsafta, kimiyyar girki, da kuma kimiyyar iya magana.
Wallahi mata da yawa rashin iya sarrafa harshe yake kashe musu aure. Ita kuma magana da kuka gani, malamai sun ce kamar mutum take, akwai mummuna, akwai kyakkyawa, akwai fara, akwai baka, akwai doguwa, akwai gajeriya, akwai siririya, akwai mai kiba, akwai mai kiba, akwai babba, akwai karama. Duk magana ana siffanta da wannan siffofi. A ce ya faɗi mummunan magana, kakkausan magana, kyakkyawan magana, siririyar magana, doguwar magana. To haka mace kalmomin bakin ta bata iya sarrafa miji ba, bata iya faɗar kalmomi masu daɗi ba. Wato kalmomi masu daɗi suna gyara aure ta ɓangaren mace ko ɓangaren namiji. Yanzu wani a unguwarsu kowa ya sayo matarsa gwal, shi ba da kuɗi. Kowa ya sayo matarsa gwal, ta ce kai baka da zuciya, duk mata suna sa gwal ba na sawa. Ya ce bari zan siyo miki gwal. Balarabe ne, Allah ya bashi harshe. Da ya dace ce wa mal halyu illa zinatun min naqisatin yutammimu min husnin idza al-husnu qassara wa amma idza kana al-jamalu muwaffaran ka husniki lam yahtaj ila an yuzawwara. Tace ba na son sarkar daga yau. Yace in kin ga ana kwalliya, kyau ne bai kai ba. In kin ga ana sa gwal, bata ke gwal baya sa gwal, ke ce gwal din, kuma ke kwalliya ce a tsakanin mata, kuma ke ce gwal, ba kya buƙatar gwal. Tace wallahi kan bana buƙatar gwal in dai na zama gwal a gurinka. Allahu akbar. Ba gwal amma an gyara girin. Na? Ba gwal amma ya gyara. Ita ke ce gwal. Ke ga gwal yana sa gwal, wanda ba gwal ba shi yake sa gwal, amma ke gwal ya a cikin gwal. Ita ne ya gyara abu. To wannan yana cikin kimiyoyi guda huɗu: kimiyyar abinci, kimiyyar tsafta, kimiyyar magana, kimiyyar girki, kimiyyar wato iya zamantakewa, ga kuma tauhidi da sunna. Sai ki hada da karatun Qur'ani da azkar, azkarus sabahi wal masa. Kakku nisa da Hisnul Muslim, kakku nisa da Kitabut Tauhid, kakku nisa da Riyadus Salihin, kakku nisa da Umdatul Ahkam, kakku nisa da Alqur'ani, ko ki saurara ko ki karanta. Ki dinga kwana da Suratul Baqara, gidanki a dinga sa Suratul Baqara. Kakku nisa da ruwan Zamzam, ku dinga karanta Fatiha a ciki, kuna sha, kuna shafa a jikinku a cikin ruwan Zamzam. Ibnu Qayyim ya ce yana korar shaidanu da aljanu, kuma ko tsafi aka wa mutum yana karyewa. To Allah ya muku albarka, Allah ya zorar da ku da mazan ku lafiya. A ƙarshe, ba laifi ‘yan mata sun zama ‘yan agaji suna kula da mata. Wannan shine fatawar da Allajnatu Da'ima ta lokacin da ake son ɗiban mata ‘yan sanda da mata masu aikin harami, saboda ɓangaren da mata suke shiga. Ba za a sa namiji ya zo ya laliba mace ba. Na? Zo dai ce mun sun je wani guri a China inda ake lalibe, sai suka ga mace a tsaye, kuma maza ne su, kuma ita za ta lalibe su. Suka ce a mu mace ba ta lalibe namiji, a kawo mana namiji dan uwanmu, ƙara dan uwanmu namiji ya lalibe mu, ita ma a kawo mace ta lalibe ta. To kun ga wannan tsari ne. In ka je harami za ki ga ɓangaren mata ga su masu kula da mata, ga maza masu kula da maza. Kuma ko a lokacin Sayyidina Umar akwai Shifa wacce ya sa ta ɗan hisba mai kula da kasuwa, ya ba ta aikin kula da kasuwa. Da haka mata su yi aikin agaji ga 'yan uwansu mata, aikin asibiti, aikin jinya, aikin kula da yanzu nan da namiji aka sa ai ba zai iya tsaya cikin mata haka ba. Amma kun ga mace za ta taho, ƴan uwarta mace ce za ta tsaya ta duba, ta ba ta shawara ina za ta zauna, in ana buƙatar masu ta sa, in ana buƙatar ta wanke hannunta saboda corona ta yi, wannan babu laifi. Da haka masu sukan ku akan wannan, ku gaya musu cewa an wuce gurin. Da ce ake maka ai karatu, yanzu an wuce, to wannan kuma za a wuce. Sannan abu na biyu, lalle abin da Dr. Abdullahi Umar, Dr. Abdullahi Gadon Kai ya faɗa akwai abin lura a ciki gaskiya. Saboda matanmu ba ma ba su kuɗin cefane na ɓangaren kwalliya, cefanen girki muka fi ba su. Amma akwai ƙasashen da dama a rubuce yake, ka ce ga 2,000 a yi cefane, ga 1,000 a yi kwalliya, a yi kitso, a yi ƙunshi, a sai kayan kwalliya. To idan namiji ya zama cewa baya ba mace wancan ɓangaren, to akwai hadisin Hindu matar Abu Sufyan, wanda shi malamai suka ɗauka a matsayin asali akan wannan matsala, cewa ta zo ta ce ya Rasulallah, mijina yana da ƙwauro, baya bani abin da zai ishe ni da ni da ‘ya'yana, amma na san inda yake aje kuɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, khuzi khuzi ma yakfiki wa ibnaki bil ma'ruf. Yace to in baya isa ki abin da yake baki, zaki iya ɗiba, amma fa ki kula da shari'a. Kada a ce an baki dama ki ɗiba kuma ki dinga ki mai da ɗibar ta zamo miki al'ada.
Har miji ya gano ke barauniya ce kuma ya sake ki, kiga an rushe gida. Kuma sannan ɗiban ma sai kin lura da yawan kuɗin, fasantin ɗin da zaki ɗiba, sannan me zaki yi, abin da zaki wanda ya shafe ki da kar ki ɗiba ki kai gidanku, ko ki ɗiba kina dashi hannu hannu. Amma abin da yake bawa na abinci ne baya isa, ko kwalliyar da za a yi masa a gyara aure baya isa, ko da abubuwan da mata suke don su ƙara upgrading ɗin kansu baya isa. To waɗannan a wannan babu malamai suka ce ya halatta mata su ɗiba ko su ɗan danka ko su ɗan dintsa ko su ɗan ɗiba ko su ɗan cira. Na? Cirar da ba zai gane ba, ko kuma cirar da in ya gane ma abin ba zai yi zafi da yawa ba, tare da hattara. Saboda wani in kika cira ɗin ya gane, sai ya je ya ce miki, laƙana miki sata, ya ce ke ɓarauniya ce, ya ɓata miki suna tsakanin ƴaƴanki, ya ɓata miki suna tsakanin danginki, kuma dama ya gaji da ke yana neman hanyar da zai sake ki akan wannan kuɗin da kika ɗiba, akai zai makale ce kina masa sata, sai kore ki. Saboda haka sai an yi amfani da hikima, an yi amfani da basira. Ki fara roƙonsa kenan, kana son a ma kwalliya, ka dinga kawo kayan kwalliya. In kana son a yi tsafta, a yi tsafta, kyan abinci da daɗinsa daga miji ne, kwalliya daga miji ne. Kana ba da kayan kwalliya za a yi kwalliya, ba ka ba, ba za a yi ba. Ko da haka wannan ɓangaren abin da ya shafi wannan fatawar kenan. Wannan kuma talla da ya a masallaci ina ga kuskure, don kada wani ya je ce an yi talla muna zaune kuma ba a ce komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi talla a cikin masallaci, kuma ya ce ma duk wanda ka ji ya yi talla a masallaci ka ce kada Allah ya sa wannan kasuwancin ya yi nasara. Don haka Allah ya yafe masa, Allah ya yafe mana. Amma ya ba da sanarwa cewa duk wanda yake buƙatar wani abu ya fita waje, akwai wasu mata da suka zo da wani kaya amma ba san wani iri ba ne. Amma ayyana kayan da kalarsa da sauransu, malamai sun ce wannan kuskure ne a cikin masallaci ɗakin Allah. To haka muna fata Allah ya yafe mana da shi baki ɗaya. Da haka kun ji fatawa Malam Abdullahi tana nan tana aiki, amma bin tahaffuz, tare da ɗan kula da wasu ɗan ƙa'idoji guda biyu. Sannan mata za ku iya aikin ku na hisba da aikin ku na agaji, amma ɓangaren mata da kula da su da sauran shige da ficen su. Sannan kuma talla a masallaci ba a yi, amma za a iya yin ishara ko a ba da sanarwa a waje cewa akwai wasu abubuwa a waje ga wanda yake buƙata sai ya je can. Muna fata kuma ku matan nan Allah ya muku albarka, Allah ya zauna da ku lafiya, Allah ya ƙara muku albarka. Duk ƴaƴan da kuka haifa Allah ya sa masu albarka ne. Jariran nan duka Allah ya musu albarka. Sauran ƴaƴan ku da suka yi aure Allah ya zaunar da su lafiya. Wanda ba su ba Allah ya ba su maza na ƙwarai. Zawarawa a cikin ku Allah ya aurar da su. Masu auren da suke da matsala da mazan Allah ya gyara matsalar. Wanda ba su da matsala Allah ya ƙara musu alheri, ya ƙara musu albarka. Wacce take wa mijinta ba daidai ba Allah ya gyara halinta ta dinga masa daidai. Wanda yake mata ba daidai ba Allah ya gyara halinsa ya dinga mata daidai. Wanda ba sa wa juna daidai Allah ya gyara su wa juna daidai. Wanda suke zaman daɗi Allah ya ƙara daɗin da albarka. Masu ciwo, masu larura, masu rashin lafiya Allah ya warkar da su. Masu damuwa da baƙin ciki Allah ya yi musu. Wanda suke gidajen kansu Allah ya sa musu albarka. Wanda suke gidajen haya ko aro Allah ya mallaka wa mazan su gidajen su. Wanda mazan su suke da barazana ta tattalin arziki Allah ya gyara tattalin arzikin. Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan ƙasa ta Ghana Allah ya kawo zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin al'ummanta. Allah ya yalwata arziki a wannan Afirka tamu. Allah ya tsare mana imaninmu, ya tsare mana mutuncinmu, ya tsare mana addininmu. Yadda muka zo wannan ƙasa ta Ghana domin ziyara Allah ya sa mu koma lafiya. Alaramma Ahmadu Suleimanu gangaren kafi gwani wane gwani ciki falshen kuɗi. Eh, Allah ya ma albarka, ya ƙara karatunka albarka da 'ya'yanka. Allah kuma ya sa wannan ziyara ta mu samu lada mai yawa. Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, Allah ya saka da alheri, Allah ya albarka da faɗakarwa da tunatarwa da jan hankali da ake ta yi dare da rana domin a gyara aure, a gyara rayuwa, a ƙara wa mata mutunci da daraja a idan mazansu, maza su ƙara daraja a izan matansu, a zauna lafiya, ta haifo mana 'ya'ya ahlus sunna. Malam suna ta fitowa waje ana ganin sunna malam, namiji da gemu, mace da hijabi. Allah ya sa ku ta haifo mana irin waɗannan yara, su cika asibitoci su ne likitoci, su cika kotuna su ne lauyoyi, su cika ofisoshi su ne 'yan siyasa, su ne ma'aikatan gwamnati. Ko ina ka taba ka ji ana bismillah in za a ma allura, bismillah in za a hau mota, bismillah in za a gabatar da budget, bismillah in an je kotu, bismillah a wajen alkali. Allahu akbar, Allah ya muku albarka. A hadda wani dan abu. Eh, to wannan wata baiwa Allah ce ta kawo sadaka. Hadda wannan, to me a cikin wannan? A'a, to Allah ya sa miki albarka. Allah muku albarka mata, an san ku da yin sadaka. To Allah ya saka muku da alheri. Wannan sadaka kuma za a isa da ita inda kuka zo, kuma wacce ta yi sadakan nan Allah ya sa burin da ya sa ta yi sadaka, Allah ya cika mata. Allah ya cika mata wannan burin. Wacce ma bata yi niyyar sadaka ba, Allah ya sa buƙatar ta biya. Wacce kuma ta yi sadakan ma, wacce ma ba ta da abin sadaka, Allah ya baya mata burinta saboda tana da niyya. Kuma wannan sadaka ta ku ga tana hannun liman. Insha Allah kuma za a saka ta inda ya dace. Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.